Alhaji Muhammadu, barka da kasancewa tare da mu.
Man Rayanu, barka da ƙoƙari, barka da iwar haka.
Masha Allah. Da wanne kake tafe yau?
Yau Malam Rayanu, ma'auni ko?
Eh, wa za ka auna wani?
Eh, zan auna Man Nasir ne.
A.
Eh, a kai tsaye.
Ha, ba dan sakayawa.
Ai shi na zo in auna kawai.
To me?
Ka san dalili?
A faɗi.
Man Nasiru ya riƙe gwamnati a jihar Kaduna. Duk ɗan jihar Kaduna ba a buƙatar bashi labarin Man Nasiru. Ɗaya kenan. To amma abun mamaki da zan ga waɗansu mutane waɗanda ba su fita daga ƙangin talauci ba, sunansu talakawa, kuma ba su fita daga ƙarnin 'yan arewa ba, sunansu 'yan arewa. Wai yanzu ma Nasiru ne abin kallo, ya zama madubi a wurinsu.
A saboda me?
Dan ban auna musu shi ba, barin auna musu shi su gane.
To laifi ne?
Ai, ba ɗan ƙarami ba. Amma a nawa tunanin.
To za ka auna?
Eh, na farko dai ma Nasiru, na ga wata, barin fara da yar drama da na ga an yi jiya, promulgation.
A ya ne jami'an tsaro sun tsare shi a filin jirgi ka ce drama?
Ƙirƙirarru ba, billahi A ƙirƙirarru ne ni a fahimta ta.
A, ban gane ba.
Jami'an tsaro irin na EFCC, ICPC su zo DSS kuma a ce sun zo kama ka a fili da tashin jiragen sama na ƙasa, kuma su gasa kama ka.
DSS aka ce.
A ba su bane ni.
A, ba su bane?
Ni a fahimta ta ba su bane.
Ƙwace fasfo ɗin shi ba?
Magana ƙwace fasfo ai dama wannan ka'ida ne, tunda dama ba zai sauka a hannun shi ba, za a karɓe, dama akwai waranti na ana neman sa. Eh, wannan yayi. Amma magana a kama shi a sa a mota a tafi da shi, na ce a fahimta ta promulgation ne. Domin me? Ban ma ga motar su ba, ban ma ga identity nasu ba, domin suka zo da jacket.
Eh, akwai masu jacket a wurin.
A ina? Ni ban gani ba.
A wurin?
Ina ga ruwan ɗora?
Akwai masu jacket.
Ruwan ɗora ko?
Akwai dai jacket.
Eh, amma ruwan ɗorawa ce wacce na gani.
Wannan jacket ɗin ne da ake ɗora falmara nan dai akwai ta.
Shi to Amma dai ruwan ɗorawa ne na gani ta yan ta yan Injiniyoyi, masu ba jirgi hannu da kuma injiniyoyi na hanya waɗanda suke ɗan aikace aikace.
A'a, ni ban ga kalar ba. Masu ba jirgi.
Kai, yan banga ma ana ba su wannan sirataya. Amma wacce aka rubuta EFCC, ICPC, DSS, ni ban ga ko ɗaya ba. To shine ni a fahimta ta na ce promulgation ne dan yayi kartar ƙasa, yayi burga irin tashi wacce ya iya, dan na san ya iya.
Ba shi ya shirya?
Ni a tunani na kenan. In ma ba shirya ba dai, to ta zo ta zama drama. Bari ka ji.
Na'am.
A fahimtar abun da muka sani cewa ya ji ana neman shi a gida, ya sani. Ya ji ana cewa Interpol ta ko ina suka gan shi su cafko shi. To kamun Interpol ya fi wannan tsauri. Shi sa sai kunan bakin wake ya dawo gidan, domin ya san kamun Interpol ya fi wannan. Saboda haka wayau ne irin na ma Nasiru, shi sa ce na zo in auna shi. Abu na biyu, kafin ya shigo shekaran jiya waccan, naga bidiyon shi yana ta yawo, yana ta against wannan shugaban Nuhu Ribadu.
Nuhu Ribadu. To wanda ya a DW Hausa.
Yawwa, wanda ya yi a DW Hausa. Na yi mamaki. Ma Nasiru ke cewa Nuhu Ribadu yake ɗaukar waya ya ce a kamawa ne. Irin wannan shaidar ai ina ga za ta ɗan yi wuya. Yake ɗaukar waya, to in fa ya ɗauki waya, daga shi da ya ɗauki wayar sai wanda ya kira. To a ina Nasiru yake a lokacin da iga haka? Tambaya.
To wani ya ce me yasa kake drama ne?
Ya haƙuri. A drama kenan, saboda yana son ya wannan ai. Shi yasa ake wancan domin mutane su ji tausayinsa. A tawa fahimtar. Yana so sun fati ya kama mutane. Ya ce kuma Nuhu Ribadu ne ke ɗaukar waya ya ce alƙali kada a bada belin wane.
To fa.
Shi ma wannan fa mutum biyu ne suke wannan aikin. Ina ma Nasiru yake, a ina ya samu wannan labarin? Alƙalin da aka kira, ko jami'an tsaron da aka kira, ko shi da ikiran ne ya gaya mishi cewa ga yadda nake yi? Wannan abin tambaya ne. Ni abin da nake gani, ma Nasiru, ka yadda ka girbi abin da ka shuka kawai.
Kamar yaya?
Yawwa.
Ya ce bai yi ba. Kai ne kake gani yayi
A'a, to in to na gode. A'a, da ice bai yin ba, mu zai gaya wa? Ko hukumar da ta neme shi ya kamata ya je ya gaya ba ta yi ba? Bai yi ba. Nan birin yake sakar. Malam Rayanu, akwai wata magana da in ma Nasiru ya yi ta, nakan ji ta kawai kamar yadda ka san ban ma san sunan da zan bata ba.
Faɗuwa a rado.
Zai ce wai ban ɗauki ko sisin kwaban kowa ba. To ni ma ban ce ya ɗauka ba. Amma zan yi mamaki kawai, iya magana kenan.
A'a, mamaki.
Eh, a zan yi mamaki.
Saboda me?
Eh, domin Yawwa, banda kadarorin da irin ɗan lissafe-lissafen kuɗin bashi da na federal government allocation da na revenue.
Saboda ka gaishe da wasu kadarori ko me?
Sai na ce to a zo in aka tsibe waɗannan kuɗin sai a yi min lissafin aikin da ma Nasiru ya yi. Ban ce kuma bai yi aiki ba a nan. Nan ban ce bai yi aiki ba, ka gane? Sannan ka zo ka kalli irin yanayi na mulkin Malam Nasiru da igurza hancin talaka a ƙasa. Malam Nasiru Ya ce bai jin tsoron fada, sai ga ma Nasiru na gudu yana tafiya exile. Ko baka fahimta ba? Irin waɗannan abubuwan ne na ce to bari in zo in na awon ma Nasiru, mutanen da ba su fahimta ba su gane ba. Kuma sai ga mutanen duk da suke gindinsa wasu mutane ne waɗanda suka mutu a siyasa ma.
A yana suka mutu?
Ba su.
Kana nufin ka ce ba shi da jama'a?
Ga su ma na gansu, na ce waɗanda suka mutu a siyasa, wanda siyasa ta sake su.
To duk wanda ya mutu a siyasa ba shi da jama'a.
Kamar shi inda gwamnati ta sake shi.
Siyasa ba jama'a ba ce.
A jama'ar ai su iyakarsu kenan, in ka ce su kawo wasu ba za su iya ba.
Ta shi ne ce kaga ba su da shi ke.
Ya shi ne ba su da shi, shine siyasa ta sake su. Shi kan shi ma Nasiru a yanzu, idan har wani ɗan jihar Kaduna zai ce yana yi don shi a matsayin shi na talaka, baban shi talaka, kanan shi talaka, yayan shi talaka, to ya yaudari kansa, domin mun ga inda ima talakawa. Idan mutum ma'aikacin gwamnati ne shi ya ce ai ya yarda ma Nasiru ma'aikacin gwamnati kaza kaza, ya ji daɗi, ya zo yana sake rufa mai baya, shi ma yana da ma'auni, yana da matsayi, yana da suna a wajenmu. Idan mutum ɗan kasuwa ne ko wannan kankat kenan, dan gidana kenan. Irin waɗannan abubuwan da man Nasiru ya yi yana ɗaya daga cikin abin da isa wannan FDC da ihara take neman ta lalace, ta sukukuce, ta mace, ta kasa ɗagowa ta yi abin da ya kamata. Dole ta yi faɗuwar zugu, faɗuwar zugu na nanama, ta yi dab da gindi, domin matuƙar za a ce irin su man Nasiru na zo sai bari sake jagoranta al'umma. Kai, ni fahimta ta ma fa man Nasiru nan kwangila yake ma Omologo.
A'a. Kamar yaya?
A ƙwarai da gaske.
Bayan yana ce sai sun kada shi ne?
Ai baki ne ya iya.
To.
Ai idan za a yaudare ka ta baya ake biyo ma ai.
Mayaudari ne.
A'a, na ce in za a yaudare ka, ai ban ce ba, na ce in za a yaudare ya biyo ma ta baya.
In wani zai yaudare ka.
Eh, in wani zai yaudare ka sai biyo ma ta baya. kuma ka kasa ga Yawuwa, wannan abin da ake yi ma Nasiru, ba ruwan Nuhu Ribadu da wannan harkar.
Kowa ya zagi a kasuwa.
Nuhu Ribadu ba gwamnan jihar Kaduna ba ne. Nuhu Ribadu bai kafa kwamiti a bincike ka ba. Majalisar jihar Kaduna ita ta kafa kwamiti, aka kuma miƙa ma hukumomin da abin ya shafa, aka ce su bincika. Yau an wayi gari an ce an cafki wani daga cikin ɗaya daga cikin yaransa, wanda wai wai nake ji, kuma na ga rubutun, na ga wasu abubuwa da ake nema a hannunsa, wanda aka ce wannan abin shi ya yi linkin da man Nasiru. Shine dalilin kuma da yasa ake neman shi. To ma Nasiru, in ka san baka yi ba, to da ƙarfinka kawai tafi ka je ka ba da bayani. In ka tashi salin alin shi kenan.
In bai je ba fa?
A in bai je ba kuma za su rarime shi, kuma in sun yi niyyar su kama shi, za su kama shi a duk inda yake. Shi yasa ma Interpol din ya ganin cewa da ya fada hannunsu gara ya fada hannun na gida, dan nan kila akwai Maganar kenan ai aka ce Interpol a duk inda ya tafi ne, ƙasashe ne na duniya suka kuma yi da suke da yarjejeniya, in wani ɗansu suna neman shi ta duk inda aka gani su ta kuma su miƙo shi.
Interpol na wani ƙasa Ƙasashe,
To guje ma waccan ita sa ya dawo. Ai ba yau ya tafi ba, ba jiya ya tafi ba, amma jin za a zagayo ta can ai mai a tara a tara, shi zai ce to gare ya dawo gida a yi mishi a gida. Kuma kai ma ka san da ai maka kaciya a wani gida ka tawo kana tatata kafin gidanku, gara ka zauna a ƙofar gida a yanke maka ka shige ɗaki.
Kuma daga nan ka warke.
Kuma daga nan sai ka warke ka sa wandonka. Ka ji abin da nake gani nake hange a gurin ma Nasiru, amma kiran sunan Malam Nuhu Ribadu a madadin wanda ike mai kulle kulle, ni a fahimta ta sai ga bai man Nuhu Ribadu adalci ba. Idan akwai wani abu tsakaninsu, wannan nasu ne.
Ta abokai ne, kaga kila ya san me zai iya faruwa.
To kaga kuwa in har ka koma kana kyarar aboki, kila saboda ya zama abin da kai baka zama ba, kaga sai Ni ma haka nake gani, kamar ya hasada ce, tunda ya so a ce tafiyar tare ce ga ma Nuhur, ni a tunanina ba a je har sunan shi ya je majalisa ba, za a tantance aka zare.
Kana ce bakin ciki ne. A'a, Ya so? Amma tantance shi.
To aka zare na kuma mukamin ba a samu ba. To kaga kila a wannan ne sai ga kamar akwai ya hasada, ya so a ce duk inda yake shi ma yana can. To sai kuma Allah bai rubuta haka ba, domin a fahimtar da muke yi, addu'a dai wacce muka san Allah na karɓa kai tsaye ba ta wuce ta talaka wanda aka zalunta ba. To ma Nasiru, na sha ji talaka suna mashi addu'ar da na tabbatar in dai ta karɓu, tunda Allah na nan kuma yana karɓa, bana kokwanto, to zai wahala ma Nasiru sake taka wani tsarin da zai zama wani shugaba a wani wuri.
Ya yi musu mai da suke mishi addu'a mara kyau.
Ai in kai wannan, in na fara kasafta maka ko in na fara lissafa maka wannan lokacin ba sai mu kwana.
kwana nan.
Saboda ka yi sa na ce maka da fari, in dai mutum ɗan jihar Kaduna ne, in dai ya rayu a jihar Kaduna kuma ya tarar da mulkin Man Nasiru, to yana da ma'aunin Man Nasiru, kuma bai kamata a ce akwai wani mutum da ike sake jibinta al'amarin sake tafiya tare don neman wani abu ba. Amma a tawa fahimtar, domin siyasa ake yi, lokacin siyasa Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Duk wanda ya rayu a shekara 8 ɗin Malam Nasiru.
Saboda barin gaya maka, ban taba ganin wanda i mulki a matsayin shi na gwamnan jiha Mutane suka tafka asara ta dalilin gwamnatin shi, daga masu gidaje, masu shaguna, masu ofisoshi, ma'aikata. Kai, hatta fa Kadunan nan sai da ta dawo ma akwai ma'aikatar ma da gaba ɗaya scrapping ɗinta aka yi. Akwai ma'aikatar da aka yi merging ɗinta da wani. Akwai ma'aikatar da gaba
Ma'aikatan da suke aiki a wurin fa, ma'aikatan.
To ina ma na san inda ya da su. Na dai suna da ma ƙungiya ta korarrun ma'aikata. To kaga waɗannan Yawwa, to kaga waɗannan su za a je a tambaya, sai ka ji ta ina ka fito, kai ina kake, kai daga ina aka raruko ka.
lokacin ne aka samu? Ƙungiyar Ma'aikata.
Haka a lokacinsa na taɓa jin wannan sunan wannan ƙungiyar.
Kai Jama'a.
Sannan kuma a lokacinsa ne na taɓa ganin ɗan kasuwar da ike da jari da komai, ya mallaki rumfa shago, ya dawo ina talla. A lokacinsa ne. A lokacinsa ne na ga mai gidan da yana da gida, ya gina, ya rufe, yana ciki da iyalinsa, ya koma gidan haya. Tun a lokacin ma Nasiru aka yi wannan. Man Nasiru ne yake cewa bai jin tsoron fada, ya yi fada da mutane biyu, dukkan su shugabannin ƙasa, ɗaya Otoke, ɗaya Kabari. Ban taɓa jin mai shugabanci da yake irin wannan maganar ba. Saboda haka ne nake ce maka, a lokacin da Man Nasiru yake shugabanci, in yi wata magana sai in ji kamar barin makauniya.
Subhanallah.
To Man Nasiru, lokaci ne yayi ya zama wajibi shugabanci dama lokacin da kake kai muke cewa ka taka sannu, dan wata rana ba kai bane. Yanzu zaka koma ka zama floor member ne, bi kake yi rab. Kai, na fayi mamaki har wai Atiku ne ma yake zuwa gidan ma, wai an yi rasuwa ne a gidan? Kamar na gajiya wai ya je mai jaje ne ko ta'aziyya, ni ban sani ba.
Ni dai ban sani ba.
Ni ma na gani ne, na ga ban ga dalilin abun, sai ne mamaki, na ce "Au, an yi rasuwa ne a gidan ma Nasirin?" Ni ma da hayan je jaje, ai nakan je mai jaje in abun jaje ya faru.
Sannan kuma ka zo nan ka cike shi.
Wato ai ni abin da nake zo ina so ne waɗanda za su zo baya da waɗanda suke yi yanzu su ɗauki ma'auni, su tabbatar da cewa shi shugabanci idan ka zo shi, adalci shi ake so ka shuka, saboda in ka tafi adalcin ne zai biyo baya yana rufe maka bayan ka ko da rigar ka ta yage. Amma in kai akasin haka, ko da rigar kirgi kasa za ta yage a ganka fereren a waje, domin me? Ba kai wa kanka kiyamar laili ba a lokacin da kake tunanin cewa ka ci kata da kai, kai ne number one citizen a jiha ko a ƙasa ko ma a wanda sashi. Shi yasa ni zo in auna shi in kuma ce don Allah don Annabi, mutanen da suke tunanin cewa akwai wata gudunmuwa da za su iya ba, ba fasan shi ma suka yi ba.
Suwa ne?
Waɗanda na gani jiya suna cewa Ai shi na ce ba, wallahi sun ƙara mai laifi.
Sai su bari a kama shi?
Inda gaske ne wannan abin ba promulgation ba ne, wallahi sun ƙara masa laifi. Hukuma ta zo ta kama ka, wani ya ce bata isa ba, shi ma ya ce ba a isa ba, kuma ya tafi gida. Billahi lazi akwai ranar ƙin dillanci, don sai ya je hannu. In dai wannan abin da muka gani da gaske ne, da shinshine-shinshinan da ake na binciken da aka rubuta daga majalisa aka miƙa, mun ga an cafki wani aka ce makusancin shi ne, kuma ana buƙatar wasu damasheren tulun wasu kuɗi wanda aka ce a bayaninsa ne ya jingina abin da Nasiru, to wallahi sai ya je hannu, kuma sai ya yi bayani. Kuma ya tuna ai lokacin da aka kama Ramalan Yero, ai ya yi ta yin wasu abubuwan da muke ganin shi ma muna ganin a zargin da muke shi ne yasa har ta kai da sai da aka rataya mai allo, wanda duk Najeriya babu gwamnan da aka rataya mai allo sai Ramalan Yero, kuma a lokacin mulkin Man Nasir ne, kuma a jihar Kaduna aka masa. Saboda haka ya bari kawai ya yi girbi. In ya shuka alkhairi zai ga alkhairi, in ya shuka abin da ba alkhairi ba zai ga akasin shi. Amma ya daina rangamo waɗansu mutane daga waje na sawo su cikin al'amarin da ba nasu ba. Mu kuma siyasa muke, 'yan jihar Kaduna ne, muna da dama mu faɗi albarkacin bakin mu akan abin da muka gani. Ko lokacin da yake gwamnati mun gaya masa abubuwan da i ba daidai ba, yanzu ma ya yi kuskure. Inda gaske ne kama shi aka zo a yi, ce to mu tafi, in ya san yana da gaskiya. Ba ambata nobody nobody ba. Nobody nobody, akwai somebody.
Allah ya samu dace, Alhaji Muhammadu.
Na gode.
Mu zama lafiya.
Masha Allah.
Sunana Rayyan Musa Lere nake cewa sai anjima.